Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu yi bayani ne akan wani application mai matukar amfani, wanda wannan application din sabon application ne, wanda muna da buƙatar duk wanda zai fara kallon wannan bidiyon ka tsaya ka kalle shi tun daga farko har ƙarshe, domin kallon wannan bidiyon daga farko har ƙarshe shine zai baka damar ka fahimci yadda wannan application din yake. Da farko wannan application din za ku ga cewa ga sunan shi, zan sanya shi a nan. Za ku ga sunan wannan application din Instant Recall. Wato idan aka ce instant recall, wato kamar abu ne wanda za a rinka recalling din shi a cikin lokaci, a takaitaccen lokaci, ko kuma in ce a daidai wannan lokacin za a iya a yi recalling din shi. So wannan application din amfanin shi, za ka iya kai storing irin kamar a ce bidiyo, kuma kai storing na hoto da sauran dai wasu information haka naka, wanda kuma wannan information din da za ka yi storing ba kowa zai iya ganin su ba, kai kaɗai ne za ka iya ganin wannan information din. So a takaice wannan application din za ga cewa duk idan ka zo kana storing din wasu informations naka, sannan kuma ka zo kai referral din wani yayi joining da referral link ɗinka, za a baka 20 point, wanda wannan 20 point din kamar yana matsayin $1 ne. Duk 20 point yana matsayin $1. So kaga alal misali yanzu a ce kamar kai referral din mutum 100, kaga mutum 100 ba ƙaramin point zaka samu ba, wanda duk point guda 20 so za a baka $1 ne. So wannan application din haka yake. Sannan kuma application din yana da matukar amfani saboda akwai locations da wanda zaka rinka save locations da kuma sauran dai wasu abubuwa da suka shafi wani abu naka wanda zaka iya ka ajiye a cikin application din. So insha Allah a cikin wannan application din, dole har yanzu ba a fara cewa irin gashi ana cire wannan point din ba, sai dai kawai za ka ga cewa duk ƙarshen wata shine ake cire wannan point din. To amma dai abin da muke so mutane su hankalta da shi anan shine ya kamata idan ka ga mun kawo maka bidiyo, so abu ne mai matukar amfani, application ne mai amfani sosai. So ka je ka sauke wannan application din, sannan kuma ka duba yadda muka yi bidiyon nan, yadda zaka rinka komai da komai a cikin shi, da yadda zaka yi registration, da yadda zaka yi saving hoto da komai da komai. So insha Allah a cikin wannan bidiyon duka zan nuna muku yadda za a yi wannan abun, sannan kuma zan nuna yadda mutum zai zo ka rinka yin referral, ka ɗauki referral link ɗinka, kai settings ɗin komai da komai, yadda idan mutum ya yi joining da referral link ɗinka za a rinka baka 20 point, wanda wannan 20 point ɗin shine zai rinka taruwa idan ya kai lokacin da za su zo ƙarshen wata ko kuma lokacin da za su zo su fara distributing, duk point ɗinka guda 20 zai kasance kana da $1. So kaga akalla a ce kamar kana da point guda 200, to kaga kenan point kana da point guda 200, kaga kenan zai kama haga akwai wasu dai dollars ne ga sunan dai zaka iya ka kirga ka gani. So duk tunda ya kama duk guda 20, kana da kuma guda ɗaya. So insha Allah a cikin wannan bidiyon yanzu zan nuna muku ya application din yake, ya za ka yi downloading application din, sannan kuma yaya za ka zo ka yi registration da komai da komai. So idan wannan shine farkon kallon tashar mu, ya kamata ka danna mana subscribing, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa, saboda ko da yaushe idan muka sora bidiyo ya kasance kana ɗaya daga cikin waɗanda za su fara gani. Sannan kuma a cikin Telegram channel namu, duk wani update da wani information sabo kafin mu zo mu magana akan YouTube channel namu, muna saka shi a cikin Telegram channel namu. So idan baka cikin Telegram channel namu, za mu aja link din Telegram channel namu a ƙasan description din wannan bidiyon, da kuma link din registration, ko kuma in ce link na downloading wannan application din. So zaka iya ka shiga cikin Telegram channel namu kai tsaye, zaka samu link din wannan application din wanda zaka sauke shi, sannan kuma zaka samu yadda zaka yi amfani da wannan application din kamar dai yadda zamu nuna yanzu. So yanzu kai tsaye zan shiga cikin a Telegram channel namu, zan danna, domin idan na danna kan link din zai kai ni cikin Play Store. So zan nuna muku step by step yadda idan daga cikin Telegram channel namu zaka danna, sannan kuma ya kai ka a Play Store, kai downloading application, sannan kuma har ka zo kai amfani da wannan application din, sannan kuma ka gaya zaka ɗauki referral link ɗinka kai ma ka fara tura mutane, wanda duk wanda ya joining za a baka 20 point, wanda wannan 20 point din yana daidai ne da $1. So yanzu za mu shiga cikin Telegram channel namu domin ku gani. So kaga wannan application din ba karamin application bane, sannan kuma anan zaka san duk wani information din shi da duk wani abin da yake yi, duka a nan wurin zaka same shi. So wannan kenan. So kai tsaye kai ma in kai download application din, kana iya ka shiga ka ƙara bincike, sannan kuma kana iya ka shiga Google ka ƙara bincike sosai akan application din, domin kai ma zai amfane ka, sannan kuma zai amfani wani wanda kai ma zaka gaya ma yadda application din yake. So insha Allah haka application din yake. So yanzu kai tsaye zan shiga cikin Telegram channel namu domin ku ga ya zaka sauke wannan application din a cikin wayarka. Idan ka ga yadda zaka sauke application din a cikin wayarka, sannan kuma ga da yadda zaka yi referral, wanda duk 20 point za a baka dala guda ɗaya ne. So insha Allah a cikin wannan bidiyon abin da zamu koya muku kenan. So yanzu kai tsaye zamu shiga cikin Telegram channel namu.
Domin mu ɗauko link ɗin wannan application ɗin. So da zarar mun ɗauko link ɗin wannan application ɗin, so yanzu bari in fara deleting ɗin nawa. Zan fara cire nawa saboda ni na riga na sanya. So yanzu kai tsaye zan yi uninstalling ɗin nawa. Alal misali, sorry, in na uninstalling zan rasa point ɗina. So ba zan yi uninstalling ba, zan je kawai domin in gwada muku ya zaka zo kai downloading. So yanzu ina cikin Telegram channel nawa. So wanda baya cikin Telegram channel namu, zamu aje link din Telegram channel namu, wanda kai tsaye da ka taba link din zai kai ka cikin Telegram channel namu. Da ka zo kai saving ka za duk wani information da muke ajewa, kai tsaye kai ma zaka rinka samun shi. So idan ka taho a cikin Telegram channel namu, za ka cewa ga link din nan wurin mun aje, gashi nan wurin ina sagaye. So kai tsaye da ka tashi kawai sai ka taba shi kamar haka. So da zaran ka taba shi kamar haka, za ya dan ɗauki lokaci, ya danganci da wace irin waya kake amfani da ita. So idan ya ɗauki lokaci, kawai zai baka damar ya kai ka cikin irin, alal misali, Play Store. Bari in taba shi. So za ka ga cewa gashi nan wurin ya na taba shi. So kai tsaye dan taba kamar Chrome ko wani abu dai haka. So daga nan wurin direct kawai zai dan yi loading, sannan kawai sai kai ni a Play Store. So kun ga saboda ni ina da shi, kawai ya ce min gashi nan wurin open. So kai kuma da baka da shi, idan ka taɓa wannan wurin kawai zai nuna maka cewa download. So da nuna maka download, sai ka downloading din shi. So idan ka taho nan wurin, za ka ga cewa wannan application din mutane da dama suna amfani da shi, domin yanzu haka kaga kama a ce kimanin mutum 10,000 plus, kaga mutum 10,000 abin da ya wuce haka, ga sunan sun sabke wannan application din kuma suna amfani da shi. Idan ka duba review, wato rating na mutane, yanzu za ka ga cewa suna da 4.4 rating, almost 100 people suka yi review na wannan application din. So kaga mutum 100 ya review na application, ai ba abun wasa bane ba. So kuma application ne mai kyau, shi yasa muka cewa ya kamata a ce mun kawo muku shi. In ka duba a nan cikin review din mutane, za ka ga cewa "I love this application, it's really", gashi nan wurin, "good app". So za ka ganin dukkanin wurin za ka yi ta samun review gaba ɗaya sosai na wannan application din. So da zaran ka yi download din shi, za ka je ka registration da komai da komai. Da zarar ka gama registration, so kai tsaye abin da za ka yi, sai ka zo ka ɗauki referral code ɗinka, sai ka fara tura domin mutane su zo su rinka joining da link ɗinka. Za ka iya ka tura Facebook, Telegram, duk inda kake so za ka iya ka tura referral code ɗinka, wanda insha Allah mutane za su iya su gani kuma za su iya su amfana da wannan application ɗin. So insha Allah a nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka tasha mu, kada ka manta ka danna. So kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin. Kamar yadda zan taɓa shi yanzu, wannan shine application ɗin, gashi nan Instant Recall, wanda wannan application ɗin yanzu nuna muku ya mutum zai iya ɗauko shi, sannan kuma ya mutum zai yi amfani da shi. So yanzu kai tsaye idan na taɓa kan application ɗin yanzu nawa, zan buɗe cikin nawa ne domin ku ga yadda nawa yake. After na buɗe cikin nawa, zan yi uninstalling ɗin shi daga cikin wayata. Idan na yi uninstalling ɗin shi, sannan za mu je za mu installing ɗin shi direct from Telegram channel nawa. Zan aje link ɗin a ciki, wanda duka zaka ga cewa yadda zaka yi amfani da shi. So yanzu insha Allah zan buɗe shi. Idan na buɗe shi, za ku ga ya interface ɗin shi yake, ko kuma in ce ya irin wallpaper ɗin shi yake, ko kuma in ce yanayin background ɗin shi da komai da komai. So idan ka buɗe a nan wurin, saboda ni na riga na setting ɗin komai da komai, za ka ga cewa gashi nan wurin location ne da komai da komai na inda kake da komai da komai. So wannan location ɗin su kawai wannan ana reading wannan location ɗin ne, wanda kusan da shi ne za a rinka amfani duk wani point da zaka samu da sauran me da sauran me. So kawai yana reading haka ne. Idan kuka kalla a nan wurin, za ku ga cewa yanzu ina da kusan 140 point, wanda kaga kenan wato saboda link ɗin da na sanya a cikin Telegram channel, wato kenan akwai waɗanda sun je sun dan fara joining ta wannan link ɗin, shi yasa har na samu wannan point ɗin. So idan ka taho a nan wurin, alal misali, idan ka zo ka taɓa wurin wannan settings ɗin kamar haka, in ka taɓa wurin settings ɗin nan, za ka ga cewa nan gashi nan wurin share with friends, add referral, how to use, gashi nan dai duka duk wani information ne na wannan application din wanda kake so ka sani. So idan ka shigo wannan wurin, zaka iya ka same shi a nan wurin. Zaka idan ka taɓa wannan wurin share with friends, a nan zaka ɗauki referral link ɗinka. Alal misali, ka taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa shi, zai buɗe maka kamar haka. Kaga nan zaka ɗauki referral link ɗinka. In ka ɗauki referral link ɗinka, zaka tura duk wanda kake so. Da nan wurin zaka danna copy, sai ka ɗauki referral link ɗinka. Idan ka ɗauki referral link ɗinka, to akwai code ɗinka da komai da komai, wanda wannan code ɗin naka, in dai har mutum bai sanya shi ba registration, so ba za su baka point, kamar a ce ba za su baka referral point ba. So wannan kenan. A nan wurin kuma za ka ga cewa idan kamar yanzu alal misali kai registration da komai da komai, baka sanya referral point ba, so a nan wurin zaka zo ka taba shi kamar haka. In ka taba nan, sai ka ɗauko referral code ɗinka, ko sorry, ka ɗauko referral code ɗin wanda ya referral ɗinka, sai ka sanya shi a nan wurin. Idan ma kana tunanin cewa ko kai baka yi daidai da referral ba, so sai ka sa shi a nan wurin, saboda idan baka yi wannan ba, kai ma ko da ka zo ka yi referral ɗin wani, so ba za su iya baka point ba. So wannan kenan. So idan ka taho nan wurin kuma, za ka ga how to use. Wannan shine wurin da zaka taba da a nan wurin zai koya maka gaba ɗaya yadda ake amfani da wannan application din, yadda zaka iya ko duk wani abin da ka sani da na wannan application ɗin nan. Idan ka taɓa wannan wurin how to use, a A nan zaka san komai da komai. So idan ka taho a nan wurin, zaka ga cewa da ka taɓa wurin how to nan, zaka taɓa nan. Wannan bidiyo ce ta yadda ake amfani da wannan application din. Idan ka taɓa wannan wurin, zai kai ka bidiyo. Zaka ga bidiyoyi kala kala wa'anda wannan bidiyoyin za su ƙara koya maka yaya za ka yi amfani da wannan application din, sannan kuma yaya za ka ƙara samun kuɗi da wannan application din. So idan kuka kalla kamar nan abin da nake gaya muku, idan kuka kalla kamar nan abin da nake gaya muku, dama na gaya muku cewa duk point 20, kamar yadda kuka gani nan wurin, ya kama $1 kenan. So kaga duk point 20 kana $1, duk point 20 kana $1. So kaga ya kamata kai, ya danganci kai, sai ka ƙoƙari sosai ka dage domin ka ga cewa ka samu referrals da yawa, sannan kuma ka samu point da yawa. Sannan kuma a nan wurin da kuke gani, za ku ga cewa gashi nan ana cewa idan dai har baka cire wannan application ɗin, baka yi installing ɗin shi ba, so point ɗinka ba zai taɓa guduwa ba. Ko shekara nawa zai yi wannan application ɗin a cikin wayarka, kuma ko point nawa kake samu, so ba zai taɓa guduwa ba, wannan point ɗin naka yana nan. So kaga kenan ana nufin wannan application ɗin, idan ka riga ka sa shi cikin wayarka, kada kai removing ɗin shi, kada kai deleting ɗin shi, ka bar shi. Ko da ba za ka rinka buɗe shi ba, ka yi referral ka ƙyale shi, ka bar shi kawai. Insha Allah mu kuma duk lokacin da aka fara withdrawal na point, za mu yi bidiyo mu gaya mutane cewa gashi an fara withdrawal na point, sannan kuma mu gaya ma kowa yaya za ka zo ka yi withdrawal wannan abun naka wanda ka samu. So idan ka taho a nan wurin ƙasa kuma, za ka ganin duk informations ne da bayanai gaba ɗaya na yadda wannan application ɗin yake da kuma yanayin yadda ake samun kuɗi da shi da komai da komai. So a nan wurin za ka ga cewa gashi nan an sa ana sanya how do you receive your money, wato kamar point da kake tara a cikin wannan application din. Saboda idan kuka duba a wurin shi, ba wurin withdrawal, ba wurin komai. So a nan wurin zaka ga cewa gashi suna cewa yadda zaka iya receive wannan application din, zaka zo kai da zaka shige kai registration na ga wannan wurin opennode.com. A opennode.com kamar a ce wani crypto wallet ne, online crypto wallet, wanda idan kai download din shi, zaka registration, zaka yi komai da komai. So a cikin shi, insha Allah, wannan Instant Recall din, a cikin shi zamu yi receiving kuɗin mu, a cikin shi zamu cire kuɗin mu, wanda insha Allah shi ma zan muku bidiyo akan shi. Idan point din nan ya fara, za fara fiddawa, zan muku bidiyo kan shi da details da komai da komai, yadda kuma mutum zai zo ya sai buɗe wannan wallet din. Bayan ka buɗe wannan wallet din kuma, ka zo kai attaching ɗinta da wannan Instant Recall din, sannan kuma a baka damar ka cire point ɗinka da komai da komai. Yanzu dai abin da muke bukata, kowa ya ga wannan bidiyon ya dage ya tabbatar da ya registration da wannan application din, ya sauke shi a cikin wayar shi. Idan yana iya referral, ya ƙoƙari ya referral domin shi ma ya mora wannan, saboda shi yasa muke kawo bidiyoyi kamar wannan. So kai tsaye wannan duka shine dai information din yadda ake amfani da wannan application din da kuma yadda ake samun kuɗi da wannan application din. So yanzu zan koma baya. Idan ka taho nan wurin kuma, za ka ga cewa "Contact us". A nan wurin za ka iya ka taɓa kai contacting din su, kamar a ce developers na wannan application din. So za ka iya ka taɓa wurin sai kai contacting din su, ko da a ce kana son kai wata magana da su, ko kuma kana son ka ƙara samun wani information, ko kuma sauran wani abu. So kai tsaye da ka taɓa a nan, za ka iya ka shiga sai kai magana da su. Idan ka taho a nan wurin kuma, za ka ga cewa a nan wurin gashi nan "About us", wato about shi application din kenan, me application din ke yi, me amfanin application din, duka da komai da komai. Za ka ga cewa gashi nan an rubuta "Refer earn point, feed people. The Instant Recall app has a referral system that generate a unique code for every new user. Once you share your referral app link and the app." So za ka cewa gashi nan duka dai kamar dai bayanin da ne maku ne. Gashi nan wurin zaka shi ma duk dai bayanin yadda referral din su yake ne. So a nan wurin za ka ga cewa gashi nan wurin suna magana "For every registered user, Instant Recall will donate 5 meals per month or to feedingamerican.com only. This initiative began when Instant Recall has 5000 registered user, which is needed to sell data." Mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.